To fa, labaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ɗumi-ɗumin su. Dan wasa Rudiger zai samu 'yan mintuna wasan Real Madrid na gobe da Real Sociedad. Sai kuma batu a dangane da wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din na gobe da Real Sociedad. Dan wasa Kylian Mbappe bai ɗauki horo sau biyu tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Sai kuma batu a dangane da kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Alvaro Arbeloa ya mayar da ɗan wasa David Jimenez zuwa ƙaramar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Dan wasa Rudiger, rahoto ya tabbatar da cewa zai samu 'yan mintuna a wasan da Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a gobe Asabar. Sai kuma batu a dangane da ita karan kanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gobe Asabar a gasar La Liga a Santiago Bernabeu. Wasan farko, idan ba ku manta ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi nasara kan Real Sociedad 2-1 a gidanta, wanda wannan wasan ne aka ba dan wasa Dean red card. Ina jin za ku tuna da wannan wasan. So a wannan karon za a fafata wasan ne a gidan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Santiago Bernabeu, a gobe Asabar idan Allah ya kai mu. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa David Jimenez, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar wannan kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Alvaro Arbeloa ya riga da yanke hukuncin mayar da wannan ɗan wasan ƙaramar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ma'ana inda aka ɗauko sa kenan. Duba da cewa yanzu ya yanke hukuncin cewa ɗan wasa Dani Carvajal da kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold su ne 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid lamba biyu da ake da su, wanda hakan ya faru ne biyo bayan tattaunawa da ya yi da ɗan wasa Dani Carvajal. So magana ta gaskiya, ban ji daɗin mayar da ɗan wasa David Jimenez ƙaramar ƙungiyar nan ba. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. So amma anyway, muna yi wa ɗan wasa Dani Carvajal ɗin da kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ɗin fatan nasara. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, bai ɗauki horo a shekaran jiya da kuma jiya tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasan ya ɗauki horo shi kaɗansa, sannan kuma ana shakku akan ɗan wasan har yanzu na cewa ba lalle bane fafata wasan Real Madrid wanda za ta buga a gobe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, duba da cewa idan har ɗan wasan bai gama samun sauƙi yadda ya kamata ba, za a yi ƙoƙari ba za a ɗauki kasada kan ɗan wasan ba domin ya shirya fafata wasan da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a gasar Champions League. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Nico Schlotterbeck, wato ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Dortmund wanda ake haɗa alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya yi liking a wata gidan jarida da ake kira The Madrid Viewers da suka yi posting a dangane da zuwansa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Rahoto ya tabbatar da cewa ya yi liking akan wannan posting ɗin. Sai kuma batu a dangane da tsohon mai horar da ɗan wasa Arda Güler, ya fito ya magantu a dangane da cewa ana nuna ɗan wasa Arda Güler wariyar launin fata ko kuma ana masa irin wasu abubuwa da ba su dace ba a ɗakin sanya tufafi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma kuma daga ƙarshe rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Arda Güler ya fito ya karyata waɗannan abubuwan, ya ce ba abun da ke faruwa tsakaninsa da 'yan wasa a ɗakin sanya tufafi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ya ce tun ranarsa na farko aka nuna masa soyayya, babu ɗan wasan da baya mu'amala da shi. A yadda ɗan wasa Arda Güler ya fito ya karyata wannan magana ta tsohon mai horar da shi da ya yi akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma 'yan wasanta. Wato magana ta gaskiya, kun ga asalin inda ake ƙirƙiro fada a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yanzu an fito an yada cewa wai Arda Güler wai ana nuna masa wariyar wasu abubuwa a ɗakin sanya tufafi da dai sauransu. So kun ga ire-iren waɗannan sai a rikita mana dressing room ɗin. Sai a rikita mana su. Wallahi ire-iren waɗannan ya kamata Real Madrid take shigar da su ƙara. Ta yaya za haka kawai ka je ka ƙirƙiri magana ka zo ka jingina wa ƙungiyoyi? Magana ta gaskiya, kamata Real Madrid ta ankare da irin waɗannan masu yada wannan labaran, ta ringa kai su kara kawai a hukunta su. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Ta yaya za ka zo kana ƙirƙiro labarin da ba gaskiya ba, ka zo kana faɗa wa duniya, garin ka kawo mana hargitsi a cikin team? So daga ƙarshe da Arda Güler ya fito ya karyata wannan tsohon kwacin nasa, kuma wannan shine abin da ya dace dama. Waɗannan su ne labaran. Allah ya sa mu dace.